Ya zama dole a gaggauta rataye Abdul Jabbar a bisa ɓatancin da ya yi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin kowa ya tabbatar kuma kazalika an ba shi damammaki ya gabatar da hujjojin da ya faɗa kan cewa mintuna 10 sun mai kaɗan, sai da aka ba shi kusan shekara ɗaya da wasu watanni ya ƙasa kafa hujjojin da ya ce zai bayyana. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun rahotannin da kuma cikakkun bidiyon yadda yayan Abdul Jabbar, wato Sheikh Karibullah Nasir Kabara, ya bayyana akan cewa ya zama dole a gaggauta rataye Abdul Jabbar, domin hakan zai zama izina ga masu aikata abubuwa irin haka ko kuma ga masu yunkurin aikata batanci ga fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kuma dai wasu sauran furucin malamai da suka yi, da kuma alkawarin da gwamnan jihar Kano ya akan cewa kotu tana yanke Abdul Jabbar hukuncin kisa ko awa ɗaya ba zai ɗauka ba, zai sanya hannu domin a rataye shi. Shi sa masu sauraro muke so don Allah da ku tsaya ku saurari wannan cikakken sautin muryan har ƙarshe, ku ji irin furucin da yayan Sheikh Abdul Jabbar ya yi akan hukuncin da kotu ta yanke masa. Sannan muna so masu sauraro da ƙarshe da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan shin kuna ganin ya dace kotu ta ba da damar a rataye Abdul Jabbar ko kuma a'a a masa sassauci, yadda shi ya ce cewa bai ɓatanci ba, amma dubbannin al'umma da kai mai sauraro da ni mai karantowa mun tabbatar da cewa Malam Abdul Jabbar da bakinsa ya fafurta kalamai daban-daban akan fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wasu kuma sun fara danganta abin da lamarin siyasa. Shi yasa muke so don Allah da ku tsaya tsaf domin sauraron wannan cikakkun rahotannin har ƙarshe, sannan ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A sauraro, ga dai sautukan muryan 'yan uwan Abdul Jabbar. Muna so don Allah da ku tsaya ku saurara har ƙarshe, ku ji da su ma suka ba da goyon baya akan hukuncin da kotu ta ɗauka.
Ina ƙara kira ga mahukunta, gwamnatin jihar Kano, gwamnatin Najeriya da kuma sauran jami'an tsaro da kotunan mu na ƙasar nan su sake taimaka su tsaya su ga cewa hukuncin nan da aka ce an zarta akan mutumin nan a tabbatar da cewa an zartar da shi.
Amma ko shakka babu a gabanmu mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi mana alkawari, ya ce na yi muku alkawari in dai kotu ta yi hukunci ta zartar masa da hukuncin kisa ba zan ƙara awa ɗaya ba, wallahi zan sa hannu. To amma da ka'idar shine sai an ba shi kwana 30 ya yi appeal. To yanzu ne ma za ka gane jarumin gaske ne ko ƙarya ne, ma'ana ƙaura ne ko ƙauran mata ne, yanzu za ka gane. Bari ku gani zai yi appeal ko ba zai yi appeal ba.
To abun mamaki na girman Ubangiji, irin yadda Allah ya isa matuƙa ya nuna mana martabarsa, cewa yayi wato hukuncin yadda ya tabbata in mutum ya zagi Ubangiji subhanahu wata'ala ana iya bashi wata yar dama a ce a bashi dama ya tuba, sai ya yi tuba sannan a kashe shi. Amma manzon Allah mutum yana zagin sa ba neman tuba, yana zagin sa aika da shi lahira kawai. Wannan shine. To abin da muke tsoro shine abubuwan nan suna ta faruwa, sun faru yan shekaru, yanzu sun sake faruwa. To abin da ake gudu shine yayin da muke tambihin nan, abin da muke so shine mahukunta su ɗauki damarsu, masu hukunci su ɗauki damarsu, su yi hukuncin da Allah ya ce a yi a kan lamari irin wannan. Allah ya gani, mumine su ga cewa an yi hukunci. Idan aka yi hukuncin da ya kamata to wani ba zai sake yi ba. Amma idan za a dinga abubuwa irin waɗannan a ƙyale, a dinga ƙyale mutane suna taɓargaza suna cin mutunci a janibin Allah, a janibin manzon Allah, a janibin ƴaƴan ɗakin manzon Allah, a janibin sabon manzon Allah, ana ji ana kallo ba abin da ya damu kowa. Waɗanda ya kamata su hukuncin ba abin da ya dame su. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Abu biyu ne zai faru a ciki, ko in ce abu uku. Abu na farko wanda ya fi komai haɗari akwai jawo fushin Allah. Idan za a dinga wannan mahukuntan musu shiru ba za su yi wani abu ba, to za a dinga zazzago bala'i Ƙasar mu in aka mu da wanda muke ciki ma ya ishe mu yanzu. Musiban nan ta kashe-kashen mutane, duk kun san abin da ake ci, a sace mutane, a kashe mutane. Yanzu yara suna yawon biki, mata a cikin bainal malai, ba a ƙauye ba, a cikin gari, a buge su, a ƙwace musu waya, in sun yi a soke su da waya. Mutane duk ana waɗannan abubuwan yanzu a abin da ake ciki kenan. Wannan bala'in bai isa ba sai an ja mana wani. A ce kenan ba wanda zai wani hukunci, ba za a motsa hukunci ba, sai a ƙyale kowa ya abin da ya ga dama. Wanda addinin nan ya hana wani ma ya shiga cikin mutuncin wani, kai karabutun ɗan ƙasa ma da ba kowa ba, dokar ƙasar da dokar addini ba ta yadda a bar wani ya ci mutuncinka ba. To sannan an wuce wannan, yanzu an kai ga mahalicci subhanahu wataala, a yi masa, a yi wa rasulullahi, a yi wa ahlul bait, a yi wa sabon annabi, duk ba tsira ba. Ni kuma ne tunani na ga cewa ni ban ga an waye gari wani shugaban ƙasa zai zauna wani ya dinga zaginsa, yau ya zage shi, ko ya zage jibi ya zage shi, kaga shiru ba. Ana yin haka? Akwai wani gwamna a ƙasar nan wanda yau wani zai shiga lasifika ya ci mutuncin sai zage shi yau, gobe ya sake yi, jibi ya sake, a ƙyale shi. Akwai wani sarki da zai zama a ƙasar nan yau wani ya shiga ya zage shi, gobe ya zage, jibi ya ƙyale shi, a shiru. Shi kenan kawai sai manzon Allah da sahabbai aka rena su ne bilis. Kowa za a taba an dai ba waɗannan ba, shi kenan a je a masa abin da za a masa. To abin da muke tsoro shine idan abin ya ci gaba da tafiya a haka, mutane fa za su ɗauki doka a hannunsu, wanda na ga alamar yanzu an fara yin haka. To ni da abin da nake tabbatarwa, idan aka bar lamarin nan ya kwaɓe aka ci gaba da haka, to ni kan ba wani ba, ina shaida muku cewa ba zan hana wani musulmi ya nemi haƙƙinsa ba.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin muryan Sheikh Karibullah Nasir Kabara, inda ya ƙarin haske akan hukuncin da kotu ta ɗauka akan Abdul Nasir Kabara da kuma yadda za a gaggauta hukuncin yankewa, domin an riga da an san cewa idan fa kai musulmi ne, kai ko da ma kai ba musulmi ba ne, matuƙar kana raye ne a wannan duniyar, an san cewa kana raye ne a bisa ƙarƙashin alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba za ka so a taɓa shi ko kuma a aibata shi ba. Domin idan masu sauraro suka yi duba da irin furucin da Abdul Jabbar ya danganta ga Annabi da kuma sahabban Annabi, to fa tabbas da a ce cewa a zamanin sahabbai ne, da tun a furucin farko nan take dai za a fille masa kai ba tare da sai an tsaya ma an tuhume shi ko kuma ya yi bayani game da warware da kuma ba shi dama ya gabatar da hujjojinsa da kuma dalilan da ya sa yi wannan furucin ba. Amma sai dai a wannan zamanin, sai da sakamakon malamin yana da tarin magoya baya da kuma almajirai, shi yasa aka ba shi dama a kotu domin ya gabatar da hujjoji da kuma littattafan da ya bayyana akan cewa a ciki aka rubuta wa'innan kalaman da ya danganta da fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga bisani dai ya ce cewa mintuna 10 sun masa kaɗan. Daga ƙarshe dai sai da aka ba tsawon kusan shekara ɗaya da wasu watanni, amma har zuwa ran da kotu ta yanke masa hukunci ranar Alhamis, ya kasa tabbatar da hujjoji da kuma littattafan da ya ce an rubuta da kuma malaman da magabatan da suka yi wannan kalamai. Nan take dai kotun ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai dai kuma ana so a tabbatar da cewa shin Abdul Jabbar ɗin jarumi ne ko kuma a'a kawai ƙauren mata ne. Irin furucin dai a gaban alkali akan cewa baya buƙatar sassauci, yana so a rataye shi domin zai je gaban Allah da girma. Shin zai ɗauka ƙaran ne ko kuma a'a zai bari ne a rataye shi domin ya tabbatar al'umma shi fa jarumi ne? Duk da malamai sun cewa tabbas ba sa so a rataye Abdul Jabbar ba wai dan ya yi ɓatanci ba, a'a so suke koda za a rataye shi kamata ya tuba ya koma ga Allah, ba wai ringa irin wannan furucin akan cewa zai je gaban Allah da girma ba. Domin ba iya Annabi ka zaga ba, ko da sahabban Annabi ka zaga, kai ba ma iya su ba, ko da sarkin garinku ka zaga, ba fa lalle ba ne Allah ya barka ko kuma Allah ya yafe maka, dole he wannan sarkin ya yafe maka. Ballatana Annabi Muhammadu fiyayen halitta wanda aka yi duniyan ma domin sa.